Kainuwa 24, kainuwa da shan Allah. Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗumi, asirin 'yan ƙasar Faransa ya tonu yayin da za mu bayyana muku wani bidiyo da aka kama 'yan ƙasar Faransa masu kawo wa mutanenmu ko kuma 'yan ta'addan Najeriya da ke yankin Zamfara da Katsina makamai. Kafin mu nuna muku bidiyon wannan 'yan ta'adda masu kawo musu bindigogi har da na ɓaro jirgi, jama'a ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku kasance har zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin ku gane wa idonku irin makaman da 'yan ƙasar Faransa suke kawo wa 'yan ta'adda domin su durƙusar da musulunci da musulmai da ke arewacin Najeriya. Sanin kanku ne dai waɗannan 'yan bindiga da kuma 'yan Boko Haram ana ta mamakin ta ina suke samun irin waɗannan muggan makamai waɗanda suke gabatar da waɗannan ta'addanci da suka saba. Abin dai yana ɗaurewa mutane kai ganin yadda aka tsaurara tsaro musamman akan shinkafa, wanda za a iya harbe ka idan ka ɗauko shinkafa ka shigo da ita cikin Najeriya, amma an rasa su wane ne suke shigo da makamai zuwa wannan ƙasar. To asiri dai ya tonu, 'yan bindigan nan waɗanda yake suke ba su makamai 'yan ƙasar Faransa ne, domin kuwa za ku gane wa idonku a wannan bidiyo irin ta'annatin da ƙasar Faransa take wa duk wata ƙasar musulmai. Wannan al'amari dai ya jima yana faruwa a arewacin Najeriya, inda duk garuruwan da aka tabbatar da cewar gari ne mafi rinjaye na adadin musulmai da ya fi yawa, za ku ga an fi gabatar da waɗannan al'amura irin na ta'addanci. Kuma mafi yawanci idan ka ga an kama wani ɗan Boko Haram ko kidnapper ko kuma wani ɗan ƙungiyar ta'addanci, za ka ga cewar ba shi da ilimin Arabi ballantana na boko. Akan ɗebi jahilai ne domin za a yi amfani da su wajen disashe hasken musulmi da musulunci a arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya, sanin kanku ne dai al'umma, yanki ne wanda Allah ya albarkace shi da arziki irin na noma, kiwo da sauran riƙo da addini da sauran al'amura na dogara da kai, wanda arewacin Najeriya ya kasance ba cima zaune ba ne ba. Amma ganin hakan ana hassada da irin riƙo da addinin musulunci da 'yan arewacin Najeriya suke yi, hakan ta sa ƙasar ta Faransa, ganin yadda take da nuna ƙyama ga addinin musulunci da kuma musulman ma baki ɗaya, ta ga cewar za ta yi duk iya ƙoƙarin da za ta yi wajen ganin ta ƙarar da ko kuma rage yawan al'ummar musulmai musamman na arewacin Najeriya. Wannan al'amari dai abin zai ba ku mamaki ganin irin makaman nan a cikin wannan bidiyon da za mu nuna muku idan kun shirya. Ganin yadda aka kawo musu har da makamin da za su iya ɓaro jirgi, wanda kuma kowa ya san Najeriya ba ta ƙera irin wannan makamai. Wanda an sha kama waɗannan 'yan ta'adda ka gansu da bindigogi ko kuma kayan yaƙin da sojojin Najeriya ma ba su da shi, saboda ita 'yan ta'addan yadda aka ɗaure musu gindi, musamman ma ƙasar ta Faransa. Ga dai bidiyon nan ku kalla kuma ku yi
Mun samu labari na sirri akan mutanen nan, mugayen mutanen nan da ke ba 'yan ta'adda, da suke kawo wa 'yan ta'adda mugayen makamai da suke amfani da shi suna kashe jama'an jihar Katsina, suna kuma kashe jami'an tsaro, wadda kun san babu ma iyakan namban jami'an tsaro da aka kashe a nan jihar da kuma Zamfara da Kaduna da sauransu. So wayannan mugayen mutane da ke kawo wa'annan makamai su kai wa 'yan ta'adda su saya, suna amfani da shi suna mana barazana. Allah ya kama mu, mun samu labari na sirri da ya kai mu, muka je muka yi raiding inda suke, muka kama su, muka kuma samo wa'innan makamin inda suka ɓoye, da kuma wa'innan 'yan samarin nan da kuke gani, su ma an kama su a wurin. So muna tuhuman 'Yan ta'adda ne waɗanda in ba 'yan ta'adda ba, me ya kawo su inda ɗan ta'adda ke ɓoyewa? To muna tuhuman su ma 'yan ta'adda ne. To amma akwai manyan-manyan masu wannan harkokin shigowa da wa'innan bindigogin, mugaye makaman nan daga sunan kuna ganin su. Bismillah, da Allah dan bani wuri, kai dai dattijo, ko ma can gefe, malam dogo, ka dai ganin su, ka dai gansu, kun dai gansu, makaman yaki a hannun 'yan ta'adda. Ga GMPG guda biyu, kun gansu, general purpose machine gun da kuma anti-aircraft ammunition guda 179, ga sunan anti-aircraft. Wannan ana iya amfani da shi a buge jirgin sama daga sama, shi yasa ake kiranta AA, anti-aircraft. Ga sunan da wannan LAR ammunition da kuma kuɗi na Najeriya da na Faranshi. To wanda ya nuna cewa wannan harkan daga can take shigowa mana Najeriya, kuma wa'yansu su mana 'yan Faransa ne. Ga sunan misalin kuɗin Faransa 3,300,000 da yawa. So da kuma toci.
Da babura guda bakwai.
Babura, ina babura suke? Da babura, ga motan da suke amfani da ita wurin ɗiban makamai.
Suna shiga daji.
Suna shigowa. Akwai ɗayansu da muka yi ta bin shi kwanaki, ba a same shi ba, amma dai muka haƙura, a hankali a hankali ya sake dawowa, har ya wuce da wayansu makaman, ba a same shi ba, ya gudu ya wuce da su. Muna nan dai muna bin shi a hankali a hankali har Allah ya taimake mu muka ci mishi wannan karo.
Wannan bidiyo dai zai tabbatar muku da irin tuggun da ƙasar Faransa take shiryawa arewacin Najeriya, wanda kuma alhaki ya rataya a kan shugabanninmu waɗanda suke wakiltar mu, wanda ya kamata a ce sun gaggauta ɗaukan matakai, domin ba za a dinga zuwa ana kashe waɗanda suke mulka kuma su tsaya su zuba ido ba, matuƙar dai su ma ba wani abu aka ci ake ba su na kashewa ba, saboda an ce da ɗan gari akan ci gari. Yanda mutanenmu suka gurɓace, za ka ji an sha kama mutane a cikin mutanenmu waɗanda suna da hannu dumu-dumu a harƙallan makamai. Ganin yadda suke samun kuɗaɗe ta sa suka damu da aljihunsu sama da mutuncin addininsu da kuma al'ummar yankin nasu. Allah dai ka ba mu shugabanni masu tausayinmu da kuma yunƙurin kare rayukanmu da dukiyoyinmu da kuma kare mana martabanmu da mutuncinmu. Amma a ce harkar ilimi ta gagara a Najeriya, Allah ya sawwaƙe.